Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tonton, kana lahiya? Kakana ya gari da dama, Malam Isa. To masha Allah. Wannan tournée da Muhammadu Isu ganan gayi. To yana iya yiwuwa yadda ka faɗi, amma dai ƙasa za ta amfana da shi. Saboda abin da nake son ka gane, duk da Colombo ya ce ba zan ba da labari ba saboda duba da sanin sani an yi ɗan lumana ne. Shin ma da yake ganin ba zan ba da amsa, to amma inda ya jahilce ni sai dai kai Isa ka san ni akan haka. Ni ina da ɗabi'a guda, duk abin da ya zamanto na fahimci wani abu cikin abin da ka kai, to ba idan gaskiya ne kuma na ƙwarai ne, ba ruwana da inda nike kalan kin mai ce a ce ba gudana ba da ni da kai, to kuma a ce ba zan faɗi gaskiya ba. A'a, ni babu cikin waɗannan wannan aƙida. Ina son ka sana ka tuna wani abu. Lokacin da an kai juyin mulki, da a ce Isu yana saman karagar nan ta Secrétaire Général na Nations Unies, da na farko wanga embargo da an ka sa muna, wala ba za a sa shi ba. Wanga da sai dai ta yi muna, wala ba za a yi shi ba. Ko Union Africaine ba za ta taɓa yi muna wani munanan abu ba. Suna bisa ga wannan wuri. Sa'an nan wa ya kai Bazoum bisa mulki? Isu ne. To da Tani da Modi da Tumba da sauran mambobi na CNSP, duk wasu galoli da ke gare su kuma ga Isu sun ka same su. To abin gane da Bahaushe ke cewa duk wanda lamari ya lalace, duk wanda ka samu matsala da kai da wani, in dai ɗa kake ba bawa ba, to wallahi kana reconnaître kin alherin da ya taɓa yi maka na rayuwa ta duniya. Ina son kuma mutane su gane wannan. Da wancan da an ka gudda da wayan da asama, wane ne cikin su Isu bai yi ma alheri ba? Babu shi. Matsayinsu na 'yan ƙasa, wani na cikinsu wanda Isu bai mai alheri ba? Babu shi. To shin dan sun samu mulki yanzu sai ka ɓata da mutumin da ya taɓa yi ma alheri tun kana kai ba kowa ba? To ana ƙoƙarin a murƙushe ka, a kashe ka, ya yi ma alheri, ya maida ka mutum, ya baka kariya. Malam Isa, da mutumin da ka ba dala 10 a lokacin baya da komai, goma dala 10 nan ta gagare shi, da shi bayan haka sai ya samu ya zan hamshaƙi. A yanzu kai kuma kana da fiye da miliyan 10, sai ya ɗauki miliyan 1 ya baka. Wanne ne hima wani alheri cikin ku? Kai da ka bashi dala 10, tunda kai lokacin da ka bashi bai da ita, shi kuma lokacin da ya baka kana da shiya. Mu riƙa gane wannan. Isu lokacin da ya sauka da bisa mulki babu ta cikin niyya ta yi, cikin niyyar Isu babu ta cikin ya ce bari ya nemi Secrétaire Général na Nations Unies, babu shi cikin aniyar Isu. Aniya ta ya sauka da bisa mulki zai koma ya zamana ya ci gaba da harkoki ne. Amma da aka yi juyin mulkin ga mu da labaru muka same su, kuma ni na yarda da abin da na samu na labari. Da aka yi juyin mulkin ga, Isu ya ga irin yadda duniya ta taron ma Niger, sai dai ta sa embargo, Union Africaine ta sa embargo, UEMOA ta sa embargo, kai can ma Nations Unies su ma sun sa nasu. Kuma Isu ya tabbata baya da wata ƙasa a duniya wadda ta wuce mai Niger. Shi ya san da haka. Lokacin nan da ya Isu ya sake shawara, ya ce lalle ya sake ya ƙare mulki na ƙasa ta yi, amma bai dace ba a ce tun da yana da lahiya kuma yana da ilimin jagoranta wasu abubuwa, bai kamata ba a ce ya zamna bai yi komai ba. Wa'annan embargon nan da aka samu ƙasanmu su suka sa Isu ya ce ya ɗauki niyyar zai nemi wagga takarar kuma zai samu, saboda ya san in yana can to yana da wuya a A yi muna wanga abu da an kai muna. Kuma yanzu in ya same su, in ya samu wannan mukamin, kana gani cikin ɗan lokaci kankani Niger ta walwale. Ku iya gane mu wannan. To wanga abin shi yasa Isu ya ce zai nemi wannan takarar. Lalle Macky Sall farko ya ce zai nema, amma ɗa na nema, uba na nema, ai dole ɗa ya shaye tashi, shaye ta yi candidat. Macky Sall ya san kowa Isu. Macky Sall ya san kowa ake ce ma Isu. Ai ya shaye tashi takara. Sai dai shi Isu ya yi tashi takara, kuma kaf Afirka babu wani. Isu ne, Isu ne. Ka ji abin da yasa Isu ya ce zai nemi wannan takarar kuma zai same ta. Ba don komai sai dan ƙasa ta yi. Mutane da suka jahilci abin. Ba a ce a Isu ya ƙare, ya ƙare mandat ta biyu, yanzu ƙoƙarin ya kai ya yi tazarce, ya aza wani, bayan ya sauka ya komo. No, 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 no. Babu wannan cikin tafiyar Isu. In ya samu wancan post, to mulkin da ya yi na ƙasa ta yi, ya san inda ba a har yau ba a samu komai ba, kuma ya san hanyar da za a bi a samu wannan abun. Ƙasa ta yi ta mori da wa'annan abubuwan. Ai ni na jinjina mai, saboda mi? Tsohon shugaban ƙasa nawa a gare mu? Tsakanin wanda ya yi kudeta ya shirya zaɓe ya sabka, da kuma wanda ya shirya election, da wanda yana cikin election, yana cikin mulki aka yi mai kudeta. Abin kana da ilimi, ka zabura zuwa neman wasu makamai na wasu manya-manya a duniya don ka kare ƙasar ka, kai ma ƙasar ka alheri. Sai ka komo gida ka zo ka zauna. Wannan abin da an ka taɓa ma kudeta an ka raba ka da shi, har yau kai shi kake nema. Kuma duniya na ta tafiya, kaga alamar baka niyyar samu ne, babu niyyar ka same shi. Amma mutane sun ƙi yarda su bari, su koma neman wancan abin. Amma shi kaga nashi esprit, lokacin da ya ga lalle ya ƙare, to amma ga abin da ya faru, sai ya komo ya ce to zama bai same shi ba. Dole ya yi ƙoƙari ya samu wasu abubuwa na makamai na duniya waɗanda zai iya ba ƙasa ta kariya. Dole na. Kamar dai ɗan biɗana yana cikin Nijar shi na biɗan kuɗi, ya yi nema, ya yi nema, sai shi ta yi ta ƙasar waje. Ai kowa gani zai ce kanshi zai yi ma. Amma kun manta da in ya samu kuɗin nan, ƙasarsa zai turo, ƙasarsa zai yi gina, ƙasarsa zai yi shaguna, a cikin ƙasarsa zai yi arme, shi a yi ɗiya, ɗiyan nashi kuma su moru da wannan abu, kaga ya yi ma ƙasa ta yi. To wannan abin ne Isu kenan ga yanzu. Sai dai akwai wanda zai saurara wanga vocal nan, sai ya fahimci cewa Isu kanshi na yake ba. In na ga mutum ya yi wannan fahimtar, ni ba zan kama sa da laifi ba, saboda ina ganin fahimtarsa ba ta kai inda zai iya gano abin nan na ƙasa ne. Ko ya samu, Issoufou Mahamadou shi ne za a cewa il est secrétaire général des Nations Unies. Mais la bénéfice est pour son pays. C'est ce que vous n'arrivez pas à comprendre. Wani ba zai iya gane wannan ba. Wani kuma zai fahimci haka. Saboda ita fahimta kowa da irin kalar tashi. Amma Allah ya ba mu tsawon rayuwa. Nan lokacin da Kofi Annan ya samu wannan mukamin, kowa ya san ƙasarsa Ghana ta yi moruwa da komi. A lokacin Ghana na cikin mawuyacin talauci. Amma da ya samu wannan abin, duk talaucin Ghana, wani abu sai dai ka ji shi an ce maka Ghana ne. Kuma ɗan Ghana ya yi daraja a duniya, ba inda bai tahiya. Saboda mi? Saboda wannan mukamin da ke da Kofi Annan. A yau alhamdulillahi, ai ya ci a ce mu 'yan Nijar mu gode ma Allah. Saboda mi na ce mu 'yan Nijar mu gode ma Allah? Ko ba komai muna da ɗan Nijar guda wanda ya sa takarar nan, kuma in Allah ya yarda ya same ta, mun shiga cikin kundin tarihi. Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Mu wannan ita ce muke fata. Kuma ina taya Isu addu'a, Allah ya sa ya samu wannan wurin. Dan in ya same shi, ba ƙaramin alheri ƙasarsa za ta samu ba. Ku diba ku gani, yanzu ɗan Senegal ke riƙe da wannan mukamin. Duk wani fonctionnaire international babba sai dai ka ji an ce ɗan Senegal. Lokacin da mandarsa za ta ƙarewa, poste ɗin da aka samu tunan lokacin da za ta ƙare, za ka ga kuma an yi préparer wani daga Senegal. Un tel place est réservé par tel fils. Tout ça, c'est pour le peuple sénégalais.
E kuma su Senegal ba ruwan su ɗan adawa ne ko ba ɗan adawa ne ba, l'essentiel ɗan Senegal ne. Kuma ƙasarsu ta ci gaba. Mu kuma muna nan sai hayaniya. To mu babu mu cikin waɗanda za su ganin gaskiya su murƙushe. Isa, kai ne ɗan Izala. Ka san Annabi ya faɗi, wanda duk ya ga gaskiya ya ɓoye ta, wallahi sai Allah ya tambaye shi ita kan kiyama. To mu muna fatan Allah ya sa duk lokacin da muka ga gaskiya, to Allah ya ba mu ikon bayyana ta. Kuma muna maraba da wanga abin da Isu ke nema. Allah ya taya shi jagora, Allah ya taya shi, Allah ya sa ya samu. In ya samu kuma, Allah ya sa abin ya ƙara zama alheri gare mu. Da nasu ƙara naka, ƙara naku, da naku ƙara naka, da naka ma a kanka cikin gidanku. Ku gane wannan.